To, na ce akwai wani ya ɗauki kujeran babansa yana cewa wai ko hadisi in ya inganta a Buhari da Muslim ba za ka yi aiki da shi ba sai Imamu Malik ya yi. Yana nuna cewa kuma gaskiya ta tattaru ne a masaban Malikiya. Har ma yana kallon wanda bai yi masaban Malikiya ba, yana kallon sa ba shiryayye ba ne. Shine har ma yana cewa wai idan ka fita cikin waɗannan masabobi guda huɗu ka yi laifi. Da masabul khamis, masaba na biyar. Muka ce to ya fara tabbatar mana da waɗannan guda hudun a Qur'ani da hadisi, ina aka san su? An aiko Malik, an aiko Shafi'i, an aiko Abu Hanifa, an aiko Imam Ahmad bin Hanbal, an aiko su, ba wanda ya aiko su. Wanda aka aiko mana shine manzon Allah. Ba saukar musu da wani littafi ba kuma mu abin da aka saukar mana Qur'ani, abin da manzon Allah ya bar mana hadisi. Kuma da ya zo mutuwa, da ya zo rasuwa, ya ce na bar muku abubuwa guda biyu, in kun riƙe su ba za ku bata ba. Ya ce kitaban lahi wa sunnati, Qur'ani da hadisi. Bai ce ya bar mana Shafi'iyya ba, bai ce ya bar mana Hanafiya ba, bai ce Hanbaliya ba, bai ce Auza'iyya ba, bai ce Lisiya, bai faɗa ba duka. To ya abin da ba faɗe su ba, ba tabbatar da su, ka zo ka ce ma wai wanda ta cikin su ba wai ba shirye ba ne, bacecce ne. Kaga wannan akwai ta'assub na masabanci, akwai kuma jahilci a ciki. Saboda hakan nan sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba 'yan wata masaba ba ne, shi kansa manzo Allah ba dan wani masaba ba ne. In kuma akwai masabar su gaya min. Ka san dai ba za ka yi masabar mutum tun ba a haife shi ba. To lokacin da sahabbai suka yi addini ba a haifi Malik ba, ba a haifi Shafi'i ba, ba a haifi Abu Hanifa ba, duk waɗannan malaman saba ba wanda aka haifa ko ɗaya. Su ba ma tabi'i ba ne, ba su ma ga sahabbai ba, ba su ga ba sahabi da suka gani. Ai ka san mutum sai ya ga sahabi tukuna ake ce masa tabi'i. To ba su ga sahabi ko ɗaya ba, lokacin sahabbai duk sun kare. To ya aka yi haka? Saboda haka ta'assub na mazhabi shine babban illa, yana kawo rarraba. Kamar yadda na faɗa da a ɗakin Ka'aba a Makka, limamai huɗu ne. Kowanne in mutum ya zo sallah sai ya nemi ɗan masabarsa. Ɗan Shafi'iya bi Shafi'iya, ɗan Malikiya bi Malikiya, ɗan Hanafiya bi Hanafiya, ɗan Hanbaliya bi ƙwarya ta bi ƙwarya. Bayan jihadin Abdulwahab ne aka ce babu, ba maganan limanci akan masaba. Limami ɗaya ne, duk wanda ba zai bi sallah bai koma garinsu. Shine kaga wannan har yanzu da ni'imar nan ta zo, yanzu ka je aikin haji ko umra ka samu limami ɗaya ne, ba maganan masaba masaba. Kaga an samu sauƙi. Amma da kudu akwai Hanafiya a wurin, arewa akwai Malikiya, gabar akwai Shafi'iya, yamma akwai Hanbaliya. Kowanne da wanda suke bin sa sallah. Wannan ai kaga raba kan al'umma ne. Alƙiblar mu ɗaya, sallar mu ɗaya, annabin mu ɗaya, littafin mu ɗaya, abun bautar mu ɗaya, Allah kuma duk a zo a rarraba mutane da masaba. Haka nan yana cikin abin da ya raba kan al'umma, at-ta'assub al-masabi. Da haka mutum ya dai, in mutum yana son kar ya kawo rarraba, kar ya goyi bayan rarraba musulunci, to kar ya yarda da wani ta'assubanci na masaba.